صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Alhamdulillah, cikin yardar Ubangiji, yau Allah ba ni dama na halartar wannan taro da ake na wa'azin mako-mako, wanda na saurari bayanai da aka yi, ballantana ma wanda aka yi daga ƙarshe, wanda Dr. Shehu Rabiu ya yi a kan fa'idodin aikin hajji. Alhamdulillah, kamar yadda muka saurara, ya yi maganganu masu mahimmanci da kuma gargaɗi zuwa ga al'umma baki ɗaya da kuma duk wanda yake da niyyar zuwa aikin hajji ta bana da ikon Allah. Kamar yadda muka sani, aikin hajji yana ɗaya daga cikin shika-shikan addinin Musulunci, wanda kuma sai wanda Allah ya ba dama. Allah bai ce dole ba, an ce sai wanda Allah ya ba dama. To, na yi farin ciki cikin bayanin dakta akan cewa kada ka yi tunani za ka je ka yi wasu abubuwa wanda ba daidai ba, ko kai ka rufe ciki da kuɗaɗen al'umma, ka ce za ka zo ka je ka yi aikin hajji. To, idan ka yi haka, akwai rauni a wannan aiki da za ka je na aikin hajji. Saboda haka, ƙarin bayani shine ka tabbatar da cewa in za ka yi aikin hajjin nan, ka tabbatar da wa'annan kuɗaɗe halal ne, ba kuɗaɗen da aka haramta ba ne ba. Wannan shine gargaɗi na farko wanda ya kamata mu duba kuma mu yi amfani da shi. Na biyu, ya yi magana kan amana. Kamar yadda aka sani, ma'aikatar alhazai tana da matsaloli daban-daban da take fuskanta, wanda lokacin da muka anshi wannan mulki, kafin mu naɗa sababbin wanda za su jagoranci wannan ministry, mun ja kunnensu. Kuma kamar yadda malam ya faɗa cewa ni nauyi ne a gare ni da Allah ya ɗora min, ni kuma na ɗora musu wannan nauyi a gare su akan cewa su yi ma al'umma adalci. Kuma na ja kunnensu kan cewa su tabbatar da cewa kwabo na alhazai bai ɓata ba. Dan da muka zo mun samu wa'ansu wanda kusan shekara 3 ma sun biya a kuɗin aikin haji, amma ba su samu zuwa ba. Watakila kuɗin nan ko wani ya ɗauke su, ko kuma an yi dai abin da ba daidai ba. Mun gama bincikenmu kuma mun san waɗanda ke da laihi, kuma muna nan za mu bi hanyoyin da za a hukunta su da kuma tabbacin cewa sun mai da kuɗaɗen al'umma. Ina ƙara tabbatar ma al'ummar jihar Zamfara, duk wani wanda yake da niyyar aikin haji, to da ikon Allah kwaban shi ba zai ɓace ba.
Allahu Akbar.
Wannan alkawari ne, da ikon Allah kwabo, sisin kwabo ba zai ciwo ba. Kuma tun yanzu mun fara tsare-tsare ta ganin cewa ta yaya ne za mu inganta wannan wurare, tun dai farko da wajen tafiya. Sannan idan an je Makka da Madina, mu tabbatar da cewa mun ba su wurin kwana mai kyau, tsaftatacce, wanda ke kuma yana kusa da harami, ba sai sun wahala ba. Insha Allah muna nan muna wannan aiki.
Allah ya saka ma da alheri.
Sannan muna nan muna duba mu tsakulo mutane wanda mun san za su riƙe amana, ko da wajen ba su abinci za su ba su abinci, insha Allah.
Saboda haka ina kira ga al'umma, an riga an buɗe asusun tara wa'annan kuɗaɗe na aikin hajjin bana. Ina kira gare su da duk wanda yake da niyya zuwa aikin hajjin bana, ko da bai da kuɗin nan yanzu, ya fara tarawa a wannan asusu da aka faɗa. Wannan na tabbata an gaya muku tsare-tsaren da ake ciki da kuma su wane ne za a ba wa'annan kuɗaɗe, tun da ƙananan hukumominmu har zuwa ga jiha, in Allah ya yarda. Saboda haka ina kira a gaggauta, saboda wuri yana ƙurewa. Mu ma ko jiya sun mun magana akan cewa suna jiran su ga mutanen za su je aikin hajji da kuma kuɗaɗensu. Wannan haka yake. Na uku, ina ƙara kira ga al'ummar jihar Zamfara akan mu tashi tsaye kan addu'o'in nan da muke ta roƙo a yi a koda yaushe don samun zaman lafiya da tsaro a wannan jiha tamu, wanda abu ne ya addabi kowa. Saboda haka kada mu samu kasala. Abu ne wanda sai mun koma ma Allah, kamar yadda kullum nake faɗa muku. Babu abin da ya gagari Allah. Idan muna wannan abu da gaskiya, Allah zai dube mu da idon rahama. Mu akan haƙƙin da Allah ya ɗora mana, muna nan muna kai, kuma ba mu fasa ba. Kuna ganin a shekaran jiya na ziyarci wurin da ake horon waɗanda za su taimaka mana na wajen kawo tsaro a wannan jiha namu. To ba shi ne kaɗai ba, addu'an nan ita ce gaba. Saboda haka ina kira ga sarakuna da duka malamanmu akan cewa a faɗakar da al'umma, a tashi a dinga addu'a dare da rana da Allah ya kawo mana sauƙi. Wanda ke shiryuwa, wanda suke wannan abubuwa, Allah ya shirya su. Wanda kuma ba shirye suke da su shirya ba, Ubangiji ka fi mu sanin su, kuma Allah ka yi mana maganin su.
Amin.
Saboda haka ina ƙara godiya, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Amin. Jawabi kenan na.